Rabi agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar yayin da ake dab da kammala kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa a Amurka, masu sanya idanu daga Najeriya sun bayyana yadda suka ga tsarin zaɓen ƙasar.
Gaskiya Amurka ta ci gaba saboda kaga ai zaɓen da ake yi ba wai kawai a yau ne ake yi ba, ai an fara shi ne tuntuni, kuma ba wai za a yi musu rinto ba ne, ba wanda zai zo ya yi arzikin ƙuri'a kamar yadda ake yi misali a ƙasarmu a Najeriya.
Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hare-hare ta sama kan rumbun makaman Hezbollah da ke yammacin Siriya. A Najeriya, bayan mika yaran nan da aka kama bisa zargin cin amanar ƙasa a lokacin zanga-zangar matsin rayuwa da aka yi a faɗin ƙasar ga gwamnoninsu, lauyan yaran ya ji hankalin 'yan sanda akan su riƙa bincike kafin su yi kame.
Ina so in amfani da dama wajen kiran 'yan sanda idan za su yi kame nan gaba in an yi zanga-zanga su riƙa yin bincike, su riƙa kama waɗanda suke da laifi ba waɗanda ba su da laifi ba. Na tabbata waɗannan wanda aka kama, ba zan ce gaba ɗaya ba su yi zanga-zangan ba, amma yawancinsu ba su yi zanga-zanga ba, musamman waɗanda suke da ƙarancin shekaru.
Har ila yau a Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamiti da zai bibiya tare da gano musabbabin hatsaniyar da ta kaure tsakanin wata likita da kwamishiniyar ma'aikatar ayyukan jin kai ta jihar. To za mu je Kamaru inda direbobin tasi ke kokawa da yawaitar garkuwa da direbobinsu da 'yan fashi da makami ke yi, amma kafin nan sai Umaima Sani Abdulmumin ta karanto mana labaran duniya.
Ƙasa da sa'o'i 2 a kammala jefa ƙuri'u a zaɓen shugabancin ƙasar Amurka. Sakamakon da ake gani yanzu kuma bai tantance ko Kamala Harris za ta iya nasarar zama mace ta farko a duniya da za ta shaida ko da za a shaida a matsayin shugabar ƙasa mafi ƙarfi, wato shugabar ƙasa mafi ƙarfi a duniya, ko kuma abokin hamayarta Donald Trump na iya dawowa a karo na biyu. Ana ci gaba da ganin dogayen layuka a rumfunan zaɓe da ke sassan ƙasar, ciki har da manyan jihohi da ke tantance mutumin da zai samu ragamar tafiyar da ƙasar. A lokacin jefa ƙuri'a a Florida, Mr. Trump ya ce yana da ƙwarin gwiwar nasara, sai dai ya ɗan nuna fargaba kan yadda ake tattara sakamakon zaɓen. Madam Harris kuma a Georgia ta buƙaci mutane su fito su kaɗa ƙuri'a, tana mai bayyana abokin hamayyarta a matsayin mai cike da baƙin hali.
Going to be in the evening. We start seeing some of these results coming in.
Jared Hill ɗan jaridar CBS kenan ke nuna cewa za a ɗau lokaci zuwa yamma kafin a soma samun sakamakon wannan zaɓe. Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kori ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant saboda dalilai na rashin yadda da ya ce na da muhimmanci matuƙa wajen haɗin kai a lokacin yaƙi. A wata sanarwa da tashar talabijin, Mr. Netanyahu ya ce ƙaruwar rashin jituwa da ɓaraka tsakaninsu na haifar da tarnaƙi ga tsaron ƙasar da kuma baiwa abokan gabansu dama. Ya ce ministan harkokin waje na yanzu Israel Katz ne zai koma fannin tsaron, inda kuma za a maye gurbin ministan da Gideon Sa'ar. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hare-hare ta sama kan rumbun makaman Hezbollah da ke yammacin Siriya. Jiragen yaƙi sun yi lugudan makamai masu linzami a garin Al-Kusair mai tara masana'antu da ke da nisan kilomita 6 daga iyakar Lebanon. Kafar yaɗa labaran Lebanon ta rawaito cewa an kuma kai wani hari na daban a wani dogon gini da ke gabar teku a Jiye da ke kudancin Beirut. Ma'aikatar lafiya ta ce hare-haren Isra'ila a yau Talata sun yi ajalin mutum biyar a kusa da gabashin birnin Baalbek. Mutum biyu sun mutu ne bayan tashin bam a cikin mota. Har yanzu dai Isra'ila ba ta yi tsokaci ba. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar lafiya ta WHO ta ce sama da marasa lafiya 100 ake shirin kwashewa daga zirin Gaza a ranar Laraba, a wani yanayi da aka jima ba a gani ba na sauya marasa lafiya matsugunai.
Something like 13 patients, they will be brought to Kerem Shalom.
Wakilin WHO Rik Peeperkorn kenan yake cewa marasa lafiya cikin su har da yara ɗauke da raunuka da cututtuka masu tsanani za a kwashe su ne a jerin gwanon motoci inda za su ratsa ta Kerem Shalom mai iyaka da Isra'ila kafin a kai su haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Marasa lafiya 12,000 ke jiran a kwashe su. Prime Minister Sifaniya Pedro Sanchez ya sanar da tallafin dala biliyan 11 da sake gina garin Valencia da sauran yankunan da ambaliyar ruwa ta yi wa barna a makon da ya gabata. Duk wanda ambaliyar ta shafa zai samu dubban daloli a matsayin tallafi domin gyaran gidansa da mayar da kadarorin da ya rasa. An kuma ware sama da miliyan 900 domin tallafawa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da masu ayyukan ƙashin kansu.
Sabemos en todo caso desde el Gobierno de España que
Ya ce na san daga ɓangaren gwamnatin Sifaniya wannan bai wadatar ba saboda har yanzu akwai mutanen da ba a gani ba ga asarin gidaje da sana'o'i.
Mr. Sanchez ya kuma ce an tura jami'an tsaro 15,000 domin ci gaba da taimakawa mutane. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da ta karanto mana labaran duniya. Tuma da yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Amurka inda ake zaɓen shugaban kasa a can. Donald Trump ya ce yana da tabbaci cewa nasara ta ce a zaɓen shugaban ƙasar da masu sharhi a Amurka ke cewa ana kan kankan. Bayan kaɗa ƙuri'arsa a Florida, ɗan takarar na jam'iyyar Republican ya ce magoya bayansa sun yi rawar gani wajen nuna jajircewarsu suka kaɗa ƙuri'arsu. Dukkaninsu, wato Mr. Trump da kuma abokiyar takararsa ta jam'iyyar Democrats wato Kamala Harris, sun ji hankalin magoya bayansu a ranar yaƙin neman zaɓe ta ƙarshe akan su fita domin kaɗa ƙuri'arsu. To shin ko menene ne ake nufi da wakilan zaɓe na musamman wato Electoral College? Bilkisu Babangida ta yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahotonta.
A yayin da Amurkawa ke kada ƙuri'unsu, ba maganar ainihin ƙuri'un da jama'a suka kada ɗin ba ne mafiya muhimmanci. A maimakon haka, mazauna kowace jiha ta Amurka na kada ƙuri'ar ne don samun kaso na kujeru 538 da za su samar da wakilan masu zaɓen da aka fi sani da Electoral College. Ɗan takara na farko da ya kai ga samun fiye da rabin waɗannan kujeru, wato 270, shine mai samun galabar. Galibi ɗan takarar da ya rasa samun galaba da koda bambanci kalilan ne ba zai samu komai ba, wanda zai haifar da sakamako mai ban mamaki kamar yadda ta faru a shekarar 2016. Anibal Perez, farfesa ne kan harkokin duniya a jami'ar Notre Dame.
The election was very tight, right? But if you just count the number of votes at the national level, there was a slight advantage for Hillary Clinton.
Ya ce zaɓen ya yi zafi, amma idan ka duba yawan adadin ƙuri'un da aka kada a matakin ƙasa a lokacin, ya yi amfani wa Hillary Clinton.
But then when you translate those votes state by state into electoral, into electors, right? The majority of the electors favor Donald Trump.
Amma kuma daga nan idan ka fassara waɗannan ƙuri'u daga matakin jiha zuwa jiha, ka duba 'yancin masu zaɓe da tsarin zaɓen, akasarin masu zaɓen sun fi baiwa Donald Trump fifiko.
But then when you translate those votes state by state into electoral, into electors, right? The majority of the electors favor Donald Trump.
A yawancin jihohin Amurka masu rinjaye mai ƙarfi ta ɓangarori daban-daban, za mu iya tabbatar da kowane ɗan takara ne zai samu galaba a zaɓen wakilan masu kaɗa ƙuri'a, wato Electoral College. Shi yasa jihohi bakwai ɗin da fafatawar tafi zafi ke da matuƙar muhimmanci ga duka 'yan takarar biyu, wato jihohin Michigan da Wisconsin da Pennsylvania da Arizona da Nevada da Georgia da kuma North Carolina. Shekaru 4 da suka gabata, shugaba Joe Biden ya samu galaba a jihar Georgia da ƙuri'u 11,709 kawai, wato tazara kaɗan.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To dangane da zaɓen na Amurka kai tsaye yanzu haka muna tare da wakilinmu da ke can a garin Minneapolis na jihar Minnesota, wato Haruna Ibrahim Kakangi. Haruna, barka da aiki.
Barka da aiki, Aisha.
Na san an yi nisa da kaɗa ƙuri'a, shin wani hali ake ciki?
Ana ci gaba da kaɗa ƙuri'a tun bayan da aka buɗe rumfunan zaɓe. Na ziyarci rumfunan zaɓe da dama daga nan tsakiyar Minneapolis zuwa kudancin Minneapolis, kuma mutane na zuwa suna ci gaba da kaɗa ƙuri'unsu lami lafiya. Aisha, in kika ga tsarin, za ki ga babu mutane, babu irin cunkoson mutane sosai, amma kuma da shike abin an tsara shi, ina ga shi yasa babu cunkoson, saboda mutane suna zuwa ba yankewa, amma kuma suna fita, mutane na zuwa suna fita. Kuma kin san zaɓen nan tunda an riga an fara shi tun Da daɗewa, makonni da suka wuce.
Da wuri.
So akwai mutane da yawa waɗanda sun riga sun kaɗa ƙuri'unsu, amma akwai waɗanda kuma su sun jira sai yau za su suka kaɗa.
Ƙuri'unsu. To, to kamar yaushe ake sa ran za a rufe rumfunan zaɓen?
A nan jihar Minnesota, kin san kusan kowace jiha tana da nata dokar zaɓen da yadda take gudanar da shi. Na tattauna da shi ɗaya daga cikin jami'an zaɓe a wurin da ake yin zaɓe, ya gaya min cewa ƙarfe 8 za su rufe.
Agogon ƙasar Amurka kenan.
Za su rufe yawa agogon ƙasar Amurka za su rufe kaɗa ƙuri'a. Akwai wasu wurare da ina ga za su rufe kamar 7 ko 7:30 haka. So idan aka rufe kaɗa ƙuri'a, daga nan kuma sai a fara ƙirgawa.
Fara tattara sakamakon zaɓe. To yaushe ake sa ran za a fara sanar da sakamakon?
Eh.
Misali za a fara samun sakamakon zaɓen.
Sakamakon zaɓe zai fara shigo, tabbas sakamakon zaɓe daga wasu jihohin zai fara shigowa a cikin dare. Saboda kamar yadda na ce, dokokin zaɓe a kowace jiha daban-daban ne. Akwai jihohin da ake ganin cewa za a iya ɗaukan lokaci. Saboda akwai jihohin da kin san ana tura ƙuri'a ta kaman gidan waya haka.
To akwai jihohin da su sun amince su fara ƙirga irin waɗannan ƙuri'un kafin yau ranar zaɓe. Saboda haka nan ƙila ya zuwa yanzu ma sun ƙirga waɗannan ƙuri'un. Saboda haka yau ƙuri'un da za su ƙirga kawai waɗanda aka kaɗa yau ne. Amma kuma akwai jihohin da su kuma ba su amince da a ƙirga irin waɗannan ƙuri'un da aka kaɗa da wuri ba. Sai yau, sai an rufe rumfar zaɓe. To irin waɗannan jihohin ne ake tunanin cewa za su iya daɗewa.
Za a iya ɗan samun tsaiko daga wurinsu kenan.
Ba su kammala haɗa ba, eh. Kuma daga cikinsu har da irin su Pennsylvania, wadda jiha ce mai muhimmanci a wannan zaɓe.
To Haruna Ibrahim Kakangi kenan, muna godiya. To yayin dangane da batun zaɓen dai na Amurka, Zubair Ahmad ya tattauna da Auwal Musa Rafsanjani, daraktan cibiyar CISLAC mai lura da ayyukan majalisa da shugabanci a Najeriya, wanda ke cikin tawagar da ke sa ido a zaɓen na Amurka, inda ya masa ƙarin bayani game da yadda suka lura da yadda zaɓen ke gudana.
To a gaskiya wannan zaɓe ba za ka iya cewa ga wanda zai ci zaɓen nan ba kai tsaye, ganin yadda shi tsohon shugaban ƙasa wato Donald Trump matsayin da ya taka ko kuma rawar da yake ganin zai iya takawa don ya tabbatar da kan cewa rikicin da ake yi a Gabas ta Tsakiya da kuma Ukraine da dai sauran yaƙe-yaƙe da ya yi alkawarin cewa zai tabbatar da kan cewa wannan an tsaye da shi, kuma a canja wa 'ya'ya jinsi, in kai namiji ne a ce ka ce za ka koma mace, ko kuma in ke mace ce za ki iya koma namiji. To shi Donald Trump duk ya yi watsi da wannan. Ita kuma a can ɓangaren nata gaskiya kusan duk wasu baƙi, duk waɗanda suka zo kamar daga Afirka da Asia da Jamaica, gaskiya duk suna mara mata baya saboda ganin cewa za ta kare mutuncinsu kuma ba za ta bari a wulaƙanta su ba, ko kuma ba za a ringa yin hawan kawara ba kamar yadda ake ganin cewa idan shi tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ya hau. Saboda haka gaskiya tana da magoya baya da yawa, kuma mata dai akasari gaskiya suna mara mata baya.
To dama kuma tambayar da zan maka, da yake ana ganin ƙasar Amurka a matsayin wadda ta ci gaba a ɓangaren demokuraɗiyya, ya kaga tsarin yadda ake gudanar da shi zaɓen kansa da kuma fitowar masu jefa ƙuri'a?
Gaskiya Amurka ta ci gaba saboda kaga ai zaɓen da ake yi ba wai kawai a yau ne ake yi ba, ai an fara shi ne tuntuni. Mutane da dama sun kaɗa ƙuri'arsu kuma ba wai za a yi musu rinto ba ne, ba wanda zai zo ya yi argizin ƙuri'a kamar yadda ake yi misali a ƙasarmu a Najeriya. Ko menene ana ganin abin da kake, kuma za a bi ƙididdigar waɗanda suke zaɓe da wa suka zaɓa da wane ne ya ci da wane ne bai ci ba. Saboda haka gaskiya suna da wannan tsarin kyakkyawa, kuma sannan ba wai rigima ake kamar banga ba, kamar misali a je ana karkashe mutane, ana zage-zage, ana banga.
Akwai wasu bayanai, duk da ba mu tabbatar ko kun samu lura da haka ba, cewa akwai jihohin da aka samu ɗan tsaiko saboda tsayar wasu na'urorin zaɓe har ma an ƙara lokaci na zaɓen. Kamar ko kun lura da wani abu mai kama da haka?
To, kamar inda nake yawo dai kam tsakanin New York, New Jersey da Maryland, Baltimore da kuma Washington, in gaskiya ni ban karo da irin waɗannan matsalolin ba, amma ba mamaki tunda ƙasar Amurka babba ce da girma, ba zai yiwu a ce mutum ya san ko me yake faruwa ba, amma dai ni a jihohin da na ringa yawo kenan nake ganin abin da ake yin harkar zaɓe da kuma campaign.
Auwal Musa Rafsanjani, daraktan cibiyar CISLAC wadda ke cikin tawagar da ke sa ido a zaɓen na Amurka kenan. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 17 a Najeriya da makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, haka lokacin yake a Kamar da Chadi. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji labaran wasanni, amma kafin nan bari mu je Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta mika yaran nan da aka kama bisa zargin cin amanar ƙasa a lokacin zanga-zangar da aka yi a watan Agusta a faɗin ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ne ya jagoranci mika yaran da suka fito daga jihohin Kaduna da Kano ga gwamnoninsu. Buhari Muhammad Fage ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Bayan turka-turkan da aka riƙa fuskanta tun lokacin da wani bidiyo ya bulla ranar da aka gurfanar da yaran gaban kotun tarayya a Abuja, a yanzu dai yaran za su sake haɗuwa da iyayensu. Wannan ya biyo bayan ahuwar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi musu kan laifin zargin cin amanar ƙasa da aka tuhume su da shi. An ta fuskantar kiraye-kiraye daga 'yan siyasa masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da sauran ƙungiyoyi a faɗin Najeriya da kuma wajen ƙasar kan aiwa yaran afuwa waɗanda aka gurfanar da su gaban kotu, waɗanda da yawansu ba su ma balaga ba.
Mataimakin shugaban Najeriya Kashin Shattima ya yi min ƙarin bayani kan sakin yaran da aka yi.
Lauyoyinmu su Hamza da abokanansa da suka yi rawan gani a ga cewa an saki 'ya'yan nan, muna kiransu su zama 'ya'ya na gari. An ba ta dukiyoyi kusan biliyan 300. Dukiyoyin nan na al'ummarmu ce, na 'yan kasuwanmu ne. Wani ma gurgurtanta shi ba zai sake tashi ba. Na mun cuci kanmu ne. President Bola Tinubu yana da kyakkyawan niyya ga al'umma. Abin da ke addaban kasan nan ba Najeriya kaɗai ba ce. Gashi nan mun mika su a gwamnoninmu, kuma na yi imani gwamnoninmu.